Program din na Anchor Borrower Program duk na ƙananan manoma ne. Na ce mun ba bashi ma ƙananan manoma sun fi miliyan 4. In ka duba dukansu ƙananan manoma ne. Duk 36 states da federal capital, duk akwai wanda suka benefiting daga program din ƙananan manoma. Kuma aka je aka yi musu tambaya ko ina, daga Gombe har Kebbi, har Borno, har Cross River, har Bayelsa, duk ƙananan manoma ne suke karɓa bashi ɗin nan. Kuma mukan karɓa BVN ɗinsu, mun san inda suke, mun san sunayensu, mun san telephone numbers ɗinsu. Ai dole su biya kuɗin. Ba bashi ba aka karɓa, dole an karɓi bashi daga banki, kuma dole sun riga sun yi noma kuma sun samu kuɗi a noman. Ba na inda na yi maganar masara, aka shuka masara aka samu irin kamar ko 3 tons ko 4 tons per hectare, kuma kuɗin biyan bashi din kamar 1 ton ne per hectare. So manoma sukan yi profit da yawa, so ya kamata su ma su biya. Muna da account numbers ɗinsu, muna da BVN ɗinsu, ko ba su biya yau ma ko gobe dole su biya. Da mukan ce su je su biya da kuɗi, so su sa da kaya ɗin su dawo su zo su sa account ɗinsu. Amma shi gwamnan babban banki ya ce wai yanzu ba dole ka biya da kuɗi ba, kayan da kai da ka ɗauka daga kan noma ɗin za ka iya ba Central Bank ko babban bankin ko bankin da ka je ka karɓi bashin, za mu karɓa. Dry season ɗin nan za mu yi noman alkama wanda ba taba ganin irin ta ba. Mun ba mutane bashi suka je Jos a rainy season suka shuka alkama kuma suka samu yield ba taba ganin irin ta. Ai ba taba shuka alkama a wet season. Mun ba da bashi ya fi 370 billion ma mutane sun kai kusa da miliyan 1. Suna amfani da shi, wanda ba su da aiki suna siya abinci ma gidajensu, waɗansu ba su iya zuwa kasuwa su samu wani irin kuɗin da za su iya ci abinci da iyalinsu, waɗansu business ɗinsu baya kamar da su siya ko diesel ne ko petrol ma su sa cikin generator ko barbing saloon ko hairdressing. Mun dai mun yi wannan da yawa, kuma in ka je duk Nigeria za a ga dai abun ya yi bala'in taimako ma mutanen Nigeria. Kuma mun yi wani, akwai wani shi facility ɗin irin na ƙaramin businesses ana kiran shi AGSMEIS, wanda ko ka zo bai kamata ko baka da kaman collateral na banki, in baka da kadara, yes, za ka zo shi ƙaramin banki NIRSAL Microfinance Bank, in ka je ka approaching ɗinsu za a baka kaman ko miliyan 3 ko miliyan 4 haka. Amma shi 70% ɗin na miliyan 3 za ka siya ko irin hair salon ne, ko ka siya shanu in kana so ka yi cattle fattening, ko in kana so ka yi kamar yogurt factory haka ka siya equipment. 30% ɗin za ka riƙe ne ka dinga siya kayan da za ka dinga amfani da shi. Ai ko wannan ma mun yi disbursing ya kai miliyan over 100 billion.